Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda dai muka saba kawo muku rahotanni na musamman. A yau ma muna da rahoto na musamman kan yadda wato 'yan siyasa mata da ake zargi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Mai kallo da sauraron mu, kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Wasu daga cikin 'yan siyasa mata da ake zargi da wawure wato dukiyar al'umma a faɗin tarayyar Najeriya. Najeriya ta yi ƙaurin suna a wajen cin hanci da rashawa a duniya, lamarin da yake daƙushe ƙima da martabar ƙasar a idon sauran manyan ƙasashe a faɗin duniya. A baya, wani lokaci yayin taro akan yaƙi da rashawa a duniya, an ambato tsohon Firaministan Birtaniya David Cameron na cewa Najeriya ƙasa ce da ta gawurta wajen cin hanci da rashawa. To a alƙaluman ayyukan rashawa na shekara-shekara da ƙungiyar Transparency International ke fitarwa, Najeriya na gaba-gaba a duniya cikin jerin ƙasashe da cin hanci ya yi wa katutu. Masu riƙe da muƙaman siyasar Najeriya na cikin waɗanda ake zargi da ɗaurewa wato cin hanci da rashawa gindin zama a ƙasar. Saboda zarar mutum ya samu wata kujerar gwamnati, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za a ga rayuwarsa ta canza, saboda irin handama da babakere da kuma almundahanar da ake zargin su ne dalilin da ke sanya su yin wannan rayuwar fiye da albashin da suke ɗauka. A cikin 'yan kwanakin nan akwai wasu manyan 'yan siyasa mata da suka rasa kujerunsu na gwamnati saboda zargin sun tafka rashawa, inda gwamnati ta dakatar da su domin gudanar da bincike a kan lamarin. A makon da ya gabata an fara da dakatar da shugabar hukumar ba da tallafin dogaro da ta kai, wato shugabar ba da tallafin dogaro da kai ta ƙasa wato NSIPA, Halima Shehu, sai kuma a ranar Litinin aka dakatar da ministan jin ƙai da yaƙi da talauci wato Betta Edu. Ga jerin waɗansu mata biyar da ake bincike a kansu game da zargin cin hanci da rashawa a Najeriya. Ta farko dai ita ce Stella Oduah. Ita ce tsohuwar ministar harkokin sufurin jiragen sama a Najeriya zamanin mulkin shugaban ƙasa wato tsoho shugaba Goodluck Ebele Jonathan. Stella Oduah ta shafe shekaru da dama tana fuskantar shari'a saboda zargin cin hanci da rashawa, inda aka sauke ta daga kan kujerarta a shekara ta 2014. Jonathan ya cire ta daga muƙamin minista ne bayan matsin lamba, inda ake zargin ta karkatar da dukiyar da ta kai kusan naira biliyan 5. Daga cikin zarge-zargen da ake yi mata har da batun sayan motoci ba bisa ƙa'ida ba. Har yanzu tana fuskantar shari'a, amma dai Oduah ɗin ta musanta aikata ba daidai ba. Sai ta biyu ita ce Diezani Alison Madueke. Diezani Alison Madueke na cikin ministoci mafi ƙarfin faɗa aji a gwamnatin shugaban ƙasa Jonathan Goodluck Ebele Jonathan. Tun daga a shekara ta 2015 da gwamnatin Muhammadu Buhari ta hau kan karagar mulki har zuwa shekara ta 2023 ake yi wa Diezani shari'ar cin hanci da rashawa. A watan Agusta ne dai hukumar yaƙi da manyan laifuka a Birtaniya ta tuhumi tsohuwar ministan man fetur ɗin ta Najeriya a kotu kan laifukan cin hanci. Ana zargin Diezani Alison Madueke da karɓar cin hancin wato miliyoyin barkatai na fam ɗin Ingila daga kwangilolin man fetur daga wato Najeriya da kuma iskar gas da ta bayar don samun cin hanci. Tun bayan kamun da aka yi mata na farko a London cikin watan Oktoba shekarar 2015, Diezani Alison Madueke ta ci gaba da zama a wato matsayin beli. Tsohuwar ministar ta musanta wannan zargi. Sai ta uku ita ce Sadiya Umar Farouq. Tsohuwar ministan jin ƙai a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, Sadiya Umar Farouq, ta miƙa kanta ga hukumar yaƙi da rashawa ta EFCC domin amsa wato tambayoyi a ranar Litinin ɗin da ta wuce. Tsohuwar ministar ta ce ta amsa gayyatar da EFCC ta yi mata ne domin warware waɗansu batutuwa Da hukumar yaƙi da rashawa ke bincike a kai. A makon da ya gabata ne dai EFCC ta gayyaci wato Sadiya Faruk domin neman ba'asi game da zargin almundahanar biliyoyin nairori da gwamnati wato ta ware domin yaƙi da talauci a Najeriya. Tsohuwar ministar ta musanta aikata ba daidai ba, kuma ta kasance ɗaya daga cikin masu ƙarfin faɗa aji a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Sai ta biyu ita ce wato Halima Shehu. A makon da ya wuce ne dai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da dakatar da shugabar hukumar ba da tallafin dogaro da kai ta ƙasa wato NSIPA, Halima wato Shehu. Ana zarginta da badakala ta biliyoyin nairori, kuma hukumar EFCC na bincike a kanta. 'Yan watanni kaɗan da naɗa Halima Shehu a matsayin shugaban NSIPA shine aka samu wannan matsalar har ta kai ga ta fuskanci wato bincike. Halima Shehu dai ta musanta aikata ba daidai ba. Sai ta huɗu ita ce Betta Edu. Bayan fuskantar matsin lamba na tsawon kwanaki, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da dakatar da ministar ta jin kai da yaƙi da talauci wato Betta Edu nan take daga kan muƙaminta a ranar Litinin. Matakin na zuwa ne kwana ɗaya bayan ministan yaɗa labaran ƙasar ya fitar da sanarwar game da wato kace na can da ya ɓarke a kan wato ministar bayan an zarge ta da tafka wato jerin almundahana. Sai dai ta fito tana musanta zarge-zargen waɗanda ta ce bita da ƙulli ne kawai, kuma tuni shugaban ya umarci EFCC wato hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta gudanar da bincike akan wato Betta Edu. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoto na musamman kenan kan jerin mata 'yan siyasa daga faɗin tarayyar Najeriya da ake zargin su da wawure wato dukiyar al'umma. Mai kallo da sauraron mu, kai ma za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangula mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.